Jami'an tsaro za su kama duk wanda ya je karɓar belinsa a shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano. Kazalika rundunar ta yi umarni da a fito da ragowar a miƙa mata su ko kuma su bar gari. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin kwamishinan ta CP Muhammad Hussaini Gumel ya tabbatar da kama mutane ɗaiɗaya aƙalla guda 22 cikin jerin 'yan daban da ake zargi da aikata ayyukan ta'addanci a jihar Kano, wanda suke aikata ayyukan daba, inda cikin wannan makon da muke ban kwana da shi, kwana 2 zuwa 3 da suka gabata, matasan suka tasar mafaɗan daba a tsakaninsu, wanda ta kai ga suna sarar mutane tare da ƙwace musu wayoyi da kuɗaɗensu. Cikin wannan watan azumi na Ramadana kenan a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano, wanda kuma baya ga faruwar wannan al'amarin ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta aika jami'anta, ko da cewar an samu dambarwa a wani gefe tsakanin jami'an nata da waɗancan matasa da suke rikicin daba tsakaninsu, wanda daga bisani rundunar 'yan sandan ta samu damar tarwatsa su, wanda yanzu haka rundunar ta kama akalla mutane ɗaiɗai har guda 22 wanda suke hannunta. Kuma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a kama duk wanda ya je ya karɓi belin su a shalkwatar rundunar 'yan sanda bayan an kama su. Kazalika wannan ta sanya kwamishinan ya yi umarnin buɗe antidaba a yankin na Ɗorayi. Ma'ana dai sabon ofishin antidaba wanda za a zuba jami'an tsaro da za su na gudanar da aikinsu a wannan yanki. Kuma zuwa yanzu tuni shugaban karamar hukumar da kuma jami'an tsaro da wasu daga cikin mahukunta a wannan yanki na Ɗorayi suka haɗa zama na gaggawa kan ganin yadda za a shawo kan matsalar faɗan daba da ake yi a unguwar ta Ɗorayi da sauran unguwannin da ke makotaka da ita. Inda a nan ne ma aka jiyo kuma kwamishinan 'yan sanda yana bayyana cewar suna da sunayen ragowar matasan da aka sani waɗanda suke aikata wancan aiki na daba, aƙalla kusan mutum 30, da aka ko dai a fito da su ko kuma su bar gari. Jawaban kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kenan CP Muhammad Hussaini Gumel yayin gudanar da wannan taro da ya gudana a jiya Alhamis 28 ga watan uku na shekarar 2024, wanda ya daidai ga 18 ga watan azumin Ramadana. Kuma wannan ya zo ne bayan wancan aikin daba da al'ummar unguwar suka yi tare da jiwa mutane mabambanta raunuka da kuma jiwa junansu raunuka a matsayinsu na matasa a wannan yanki. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.